Rundunar Sojojin Najeriya ta ƙaryata rahotannin da ke yawo cewa 'yan bindiga sun mamaye sansanin sojoji tare da sace manyan bindigogi guda shidda da alburusai sama da 30,000 a Oballa, jihar Kwara. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rundunar Sojojin Najeriya ta ƙaryata rahotannin da ke yawo cewa 'yan bindiga sun mamaye sansanin sojoji tare da sace manyan bindigogi guda shidda da alburusai sama da 30,000 a Oballa, jihar Kwara. A cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar ta biyu, Laftanar Kanal Kolo Polycan Okoye ya fitar, ya bayyana cewa rahoton da ke yawo a yanar gizo ba gaskiya ba ne. Sannan ya ce sojojin Bataliya ta 148 suna gudanar da aikin ƙarasa ƙaƙabe sansanonin 'yan ta'adda a jihohin Kogi da Kwara. Kuma tuni sun kai iyakar Kwara Ekiti, inda suka kashe 'yan bindiga biyu tare da ƙwace bindigogin AK-47 guda biyu sabbi. Sannan Okoye ya ƙara da cewa babu wani lokaci da sansani ko kuma makaman sojoji ya shiga hannun 'yan ta'adda kamar yadda wasu kafafe suke yaɗawa. Sannan wannan labari ƙanzon kurege ne da aka shirya don ruɗar da jama'a da kuma rage ƙwarin gwiwar jarumai da ke aiki tuƙuru don dawo da zaman lafiya a yankin. Sannan ya tabbatar da cewa rundunar sojojin Najeriya za ta ci gaba da murƙushe duk wani irin aikata laifi a sassan ƙasar nan. Sannan har ila yau ya roƙi jama'a da su yi watsi da wannan rahoton ƙaryar kuma su ci gaba da baiwa jami'an tsaro goyon baya ta hanyar samar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen nasarar ayyukan sojoji.